Saboda kowa ya yi tanadi, kamar yadda muka faɗa, Annabi ya ce mafificin sadaka shine juhudul muqil. Kai ma ai yanzu dai ka ji sadaka tana sanyaya kabari, to kai karka ce mai kuɗi in yayi shi ai kabarinsa zai sanyaya, zai taimake ka ne a sanyaya ma kabarinka. To kai ma ɗan abin da ke hannunkan ka yawaita sadaka da alkhairi da shi, kai ma nakan zai sanyaya maka kabarinka. Shawara ta gaba, ita dukiya in kana so ta ɗore, duk wata ni'ima in kana so ta ɗore, ka yi ta saka ta a cikin bayin Allah, shine sirrin. Jama'a mun fahimta? In har za ka hana bayin Allah su mora, to ɗayan biyu zai faru, ko dai a ƙwace ko kuma ta zama maka fitina. Jama'a mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna lillahi aqwaman iktassahum bin ni'am limanafi'il ibad yukirruhum fiha ma bazaluha fa idza mana'uha naza'aha minhum fa hawwalaha ila ghairihim. Annabi ya ce inna lillahi aqwaman iktasahum bin ni'ami, akwai waɗansu bayin Allah da Allah ya keɓance su da waɗansu ni'imomi limanafi'il ibad, Allah ce domin amfanin bayinsa. Zai ɗauki wata ni'ima ya baka kawai domin ya ga walwala ne a wajen bayi. Yukirruhum fiha, Allah na tabbatar da waɗannan bayin a cikin wannan ni'imar ma bazaluha, matuƙar suka watsa ta a cikin mutane. Fa'iza mana'uha, amma in suka hana, suka mai da ni'imar tasu ce ta jin daɗinsu, na za a minhum, sai ya ƙwace daga wajensu, fa hawwalaha ila gairihim, sai kuma ya nemi wani sai ya bashi. Shine wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum summa la yakunu amsalakum. Kowace fiska ce man sagir, kowace fiska. Idan aka ce likita ne, wannan baiwar Allah ya baka ne don jama'a. Allah ya baka ne don jama'a, don ka amfani jama'a. So lokacin da ka da wannan baiwa da Allah ya ma na sanin harkar likitanci maslaharka, idan asibitin gwamnati ne ba za ka je ba, ka yi asibitin ka duk wanda yake so ya zo asibitin kan, kuma marasa ƙarfi ba za su iya zuwa, kuma na gwamnatin ana baka albashi. Sai ka da wannan fasahar da baiwan ta maslahar kanka ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce za a fitar da wani likita ba kai ba, za a tada wani likita ba shi kenan ba. Za a zo a wayi gari patient din in ta ɗauro wallahi dai ka bi shi, ba a yayinka, ba a yayinka, ba a jin kai likita ne, ba a jin kai likita, kuma ya wuce, ya wuce. Ƙwarewarka a harkar jinya, Ubangiji ya ma wannan baiwan ne don ka taimaki jama'a, to ka zage ka yi aikin da gaske, Allah zai wanzar da wannan ni'iman a gunka, zai ƙara maka baiwa da fasaha, kuma ko bayan ranka za ka zama abin yabo a gun al'umma. Idan makanike ne, ka zama ƙwararren makanike na mota ne, na mashin ne, ƙwararren makanike na komai, to wannan baiwa da Allah ya ma ne don jama'a su amfana. Ka tsaya ka yi musu aiki da gaskiya, kar ka zo kana walakanta mutane, kar ka zo kana tozarta mutane. Allah zai fitar da wani makanikin, za a mance da kai kamar ba a yi ka ba. Idan kuma an barka da wannan ni'iman a hannunka, ta zama fitina. Idan kuma ka yi aiki yadda ya dace, to ko bayan ranka da ka zama abin yabo. Jama'a mun fahimta? To haka dukiya, kar ka ɗauka dukiyar ta maslahar ka ce kawai da kai da 'ya'yanka. Kar ka ɗauka taka ce da kai da 'ya'yanka, ka ɗauka ta al'umma ce, kowa zai ci, Kowa zai sha daidai gwargwado. Allah zai wanzar da wannan ni'iman, kuma ko bayan ranka za ka zama abin yabo. Duk wata ni'ima, Annabi ya ce inna lillahi aqwaman, Allah na da waɗansu mutane, iktasahum bin ni'ami, wadda ya keɓance su da waɗansu ni'imomi, limanafi'il ibad, saboda amfanin bayinsa. Jama'a mun ci? Yukirruhum fiha, yana tabbatar da su a cikin ni'imar ta yi ta wanzuwa, ma bazaluha, matuƙar suka yi hada ta cikin mutane. Saboda haka ni'imarka dalilin tabbatuwanta da ɗorewanta shine ka baza ta a cikin jama'a. Fa idza mana'uha, in suka hana ta gabarin yaɗuwa a cikin mutane, naza'aha minhum, Allah sai ya cire ta a hannunsu. Fa hawwalaha ila ghairihim, sai ya juya ta zuwa ga wasunsu. Shikenan, da kai ne ake yayi, yanzu ba kai ba ne. Haka ilimi, Allah ya ma baiwan ilimi ne don jama'a su amfana. Ka sake jiki ka amfanar da jama'a, ka koyar, ka karantas, kar ka walakanta mutane. Ba dabara ba ne yasa ka zama Allah ya ma baiwa na ilimi. To duk wata ni'ima in kana so ta wanzu, ka watsa ta a cikin jama'a. Jama'a mun fahimta? Me kai addini daɗi? Babu. Babu. Abu na ƙarshe, shawara ga masu dukiya: ku yi ƙoƙari ku samar ma kanku sadakatu jariya. Ku samar ma kanku sadakatu jariya, cibiyoyi masu gudana a bayanku. Wuraren karatu yana daga cikin sadakatu jariya. Asibitoci yana daga cikin sadakatu jariya. Masallatai yana daga cikin sadakatu jariya. Makarantu yana daga cikin sadakatu jariya. Ka samar da wani santa na koyar da sana'a wa matasan anguwanku yana daga cikin sadakatu jariya. Waɗannan matasa da kake ganin su, Alhaji, su za su ɗau gawanka. Waɗannan matasan anguwa da kake gani, wadda ba wadda zai iya zuwa kai tsaye ce ya zo magana da kai ka saurare shi, ku gwada ku lura ku gani, duk gawa waɗannan samarin su suke ɗauka. Wannan muna da abun izna da ayoyi da yawa da muka gani a ciki. Mutum ne zai mutu, manyan abokansa da kuka san su ne abokansa a ƙasa, wallahi ba mai zuwa ganga da gawansa har aje abin ne ta. Ana idar da sallah, waɗannan matasan su ne masu ɗaukan gawan. Haka ne ko ba haka ba? Ana sa gawan a mota, waɗannan matasan su gansu a jikin gawan Alhaji. Ba abokinsa ƙwaya ɗaya da zai je ya zauna a kusa da shi a cikin mota. In an je binne gawan, ba wadda zai zo bakin ramin, duka suna can gefe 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 gefe. Ana cewa an gama, da ga sun juya sun shiga motocinsu. Waɗannan yara ka taimake su, su da su raka ka Alhaji, su da su raka ka. Jama'a mun gane? Ka tara su, ka sayi gidaje, a yi senta na koyar da sana'a iri-iri, a ɗauke su, duk wadda ya ƙware ya iya, a bashi kayan sana'a. Yaran nan su da su shiga motar gawanka su raka ka. Waɗannan abokan da kuke kwana kuna mitin da su ɗin, ba wadda zai taɓa makaranka, ba wadda zai taɓa makaranka, ba kuma wadda zai je inda za a sa ka a kabari a sa shi da kai. Duka suna gefe gefe gefe. Waɗannan matasa da kake gani a anguwa su ne da su ɗauki gawan. Ka yi ƙoƙari ka yi musu abin da ya dace. Wannan sadakatun jariya ce, sadakatun jariya ce. Ka yi ƙoƙari ka taimaka. Saboda haka kana da wadata a cikin anguwa, ka ba da gudumawa a cikin anguwa, ka taimaka. Allah ya sa mu dace. Allah ya muku albarka. Waɗannan darussa da muka yi, Allah ya musu albarka. Allah kuma ya sa mu yi aiki da su. Abinda muke karantawa, Allah ya sa ya zama hujja gare mu, kar ya zama hujja a kanmu. Ubangiji ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.